Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban Amurka Donald Trump na fuskantar ɗaya daga cikin manyan shawarwari a tarihin mulkinsa, yayin da ake ci gaba da matsin lamba daga cikin gida Amurka da kuma sauran ƙasashen waje ƙawayen ƙasar Amurka kan batun yiwuwar kai hari kan ƙasar Iran. Masu nazari sun bayyana cewa akwai zaɓi guda huɗu da ake ganin za su iya faruwa idan ba a cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran ba, duk da cewa rikicin ya daɗe yana jan lokaci fiye da yadda ake zato. Sanarwar yaɗa labarai ta ƙasar Amurka ta bayyana cewa an gabatar da shugaba Trump zaɓi guda huɗu, wanda a ciki ake ganin zai iya ɗaukan guda ɗaya domin ƙaddamarwa akan ƙasar Iran. Zaɓi na farko shine shugaba Trump ya kai hari tsakanin ranar Lahadi zuwa ranar Alhamis mai zuwa, musamman idan ya yanke hukunci tun farko amma yana jiran kammala shirye-shiryen soja da kuma sakamakon tattaunawar. Zaɓi na biyu kuma shine wanda ake ganin mafi yiwuwa, shine kai hari na farko ko tsakiyar mako mai zuwa, bayan cikar wa'adin makonni 2 da shi shugaba Trump ɗin ya baiwa ƙasar Iran domin ta yarda da buƙatun Amurka a cimma yarjejeniya. Zaɓi na uku kuwa shine a dakata har sai bayan watan Ramadana ya ƙare domin kauce fara yaƙi cikin watan azumi, wanda hakan ka iya janyo martani daga ƙasashen musulmi da kuma ƙara rikitar da siyasar Gabas ta Tsakiya. Zaɓi na huɗu kuwa shine wanda ake ganin shine mafi rauni, shine cewar a jinkirta kai hari kan Iran zuwa wani lokaci nan gaba. Ko da yake tsadar jibge manyan jiragen ruwan yaƙi da sojoji a yankin na Gabas ta Tsakiya na ƙara matsin lamba kan tattalin arzikin ƙasar Amurka, wadda take kashe dalolin Amurka a kowace rana domin kula da wannan manyan jiragen yaƙin ruwa da kuma sojojin da aka jibge a yankin Gabas ta Tsakiya na shirin ko ta kwanan kaiwa ƙasar Iran hari. Wannan labarin kuma yana cewa gwamnatin Iran ta bayyana cewa duk wani hari na soja daga Amurka, ko da kuwa takaitacce ne, to ƙasar Iran ɗin za ta ɗauke shi a matsayin cin zarafi wanda zai haifar da martani mai tsanani. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran, Ismail Baƙai, ya ce babu wani abu mai suna hari takaitacce, domin duk wani farmaki daga Amurka hari ne da ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Haka kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasarsa na da cikakken haƙƙin kare kanta idan aka kai mata hari, yana mai nuni da cewa muradun Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya na iya zama abin hari, kuma ƙasar Iran ɗin za ta iya kai hari kan ƙawayen Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya da duk wasu kadarori na Amurka a yankin, haɗi har da sansanin sojin ƙasar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai duk da wannan gargaɗi, Iran ta ce har yanzu akwai damar warware rikicin ta hanyar diflomasiya, musamman bayan tattaunawar da aka yi a birnin Geneva a satin da ya gabata a birnin Switzerland. Shugaban Iran dai Masoud Pezeshkian ma ya bayyana cewa tattaunawar baya-bayan nan ta nuna alamun ƙarfafar gwiwa wajen cimma matsaya da Amurka. A halin yanzu dai Amurka ta ƙara tura jiragen ruwa masu ɗauke da jiragen saman yaƙi da sauran makamai zuwa Gabas ta Tsakiya, musamman yankin tekun Fasha mai iyaka da Iran, domin ƙarfafa matsayinta na yiwuwar kai wa ƙasar Iran ɗin hari. A nan kuma rahotanni daga Falastinu sun ce ɗaruruwan matsugunan Yahudawa sun kutsa cikin harabar masallacin Al'aqsa a gabashin Ƙudus cikin watan Ramadana. Kamfanin dillancin labarai na Wafa ya rawaito cewa masu kutsen sun gudanar da wasu al'adu a harabar masallacin a ƙarƙashin kariyar 'yan sandan Isra'ila. Falasɗina na kallon irin waɗannan matakai a matsayin ƙoƙarin sauya tsarin al'umma da yanayin addini a yankin Ƙudus ta Gabas. A duk shekara idan watan Ramadana ya zo, ana ƙara tsaurara matakan tsaro a yankin tare da taƙaita zirga-zirgar Falasɗina zuwa masallacin. A masallacin Al'aqsa dai shine wuri na uku mafi tsarki ga musulmi a duniya, kuma yana da matuƙar muhimmanci a ɓangaren siyasa da addini. Falasɗina dai na ɗaukar Ƙudus ta Gabas a matsayin babban birnin ƙasarsu a nan gaba, yayin da Isra'ila ke ikirarin cewa birnin gaba ɗaya na Ƙudus nata ne. Nan kuma gwamnatin China ta buƙaci Amurka da ta soke harajin da tsohon shugaba da harajin da shugaban Amurka Trump ya ƙaƙaba.
Bayan hukuncin kolin Amurka da ya kalubalanci wasu daga cikin matakan na shugaba Trump tare da buƙatar shugaba Trump ɗin ya ajiye su ya soke su. Kotun kolin Amurka dai ta yanke hukuncin cewa shugaban ƙasa ba shi da ikon ƙaƙaba wasu haraje-haraje ƙarƙashin dokar shekara ta 1977 da aka dogara da ita. Sai dai shugaba Trump ya mayar da martani da sanar da sabuwar harajin kashi 15 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigowa da su da ƙasashen waje. Ma'aikatar kasuwanci ta China ta ce babu wanda ke cin moriyar yaƙin kasuwanci, tana mai kira da a dakatar da manufofin kariyar kasuwanci wanda shugaba Donald Trump ɗin yake yi. An shirya sabbin harajin su fara aiki ne nan da kwanaki, lamarin da ka iya shafar kasuwannin duniya. Ƙasashe da dama dai na nazarin hukuncin kotun kolin Amurka da kuma sabbin matakan da Amurka ta ɗauka domin fahimtar tasirin su a alaƙar ƙasashen da kuma ƙasar Amurka. A wannan labari kuma da ƙasar Chadi yana cewa gwamnatin ƙasar Chadi ta sanar da rufe iyakarta da ƙasar Sudan bayan wata arangaman yaƙi da ake yi a ƙasar Sudan ɗin wanda ya yi sanadiyar mutuwar sojojin Chadi biyar. An ce rikicin ya faru ne a garin Tina da ke kan iyaka da ƙasar Sudan, inda aka samu faɗa tsakanin dakarun sa kai na Rapid Support Forces, wato RSF, masu yaƙi da gwamnatin ƙasar Sudan da kuma mayaƙan rundunar ƙasar Sudan da ke goyon bayan gwamnatin Sudan. Gwamnatin Chad dai ta ce matakin rufe iyakar ta da ƙasar Sudan na nufin kare lafiyar 'yan ƙasar ta da kuma 'yan gudun hijira daga Sudan. Sudan dai na fama da yaƙin basasa tun watan Afrilun shekara ta 2023 tsakanin rundunar sojin ƙasar ta Sudan da kuma dakarun sa kai na RSF. Chad dai na karɓar dubban 'yan gudun hijira daga Sudan a kowace rana, lamarin da ke ƙara mata nauyi a ɓangaren jin ƙai. Har yanzu ɓangarorin da ke rikicin a Sudan ba su fitar da wata sanarwa kan lamarin da na ƙasar Chadin ta sanar na rufe bodar ta ba. A wannan labari kuma muka koma ƙasar Mexico, jami'an tsaron Mexico sun sanar da kashe Nemesio Oseguera Cervantes, wanda aka fi sani da El Mencho, shugaban ƙungiyar Jalisco New Generation Cartel. An kashe shi ne a wani samame da sojoji suka kai tare da taimakon bayanan sirri daga ƙasar Amurka. Bayan mutuwarsa dai an samu tashin hankali a jihohi da dama inda aka ƙona motoci tare da kafa shingayen hanya. El Mencho dai na ɗaya daga cikin waɗanda Amurka ke nema ruwa a jallo, inda ta sanya ladan dala miliyan 15 ga duk wanda ya bayar da bayanin da zai kai ga kama shi. Masana na ganin mutuwarsa ka iya haifar da sabon rikici yayin da ake sa ran gwagwarmayar neman shugabanci a cikin ƙungiyar. Sai dai gwamnatin Mexico ta ce wannan mataki na nuna aniyarta na daƙile ayyukan ƙungiyoyin miyagun ƙwayoyi ta hanyar haɗin gwiwa da ƙasashen waje. Idan masu sauraro da ya su iya tunawa, El Mencho ya kasance wani babban dila ne mai safarar ƙwayoyi da makamai, kuma mutum ne wanda yake da haɗari a tsakankanin al'ummar ƙasar Mexico, wanda yake aikin kashe mutane da kuma safarar miyagun ƙwayoyi da aikin ta'addanci a cikin ƙasar. To da wannan labari da ƙasar Mexico muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya a yau. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin mu da sabon labari. Sai hai daga wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV. Mun gode, sai an ku.